Ana ci gaba da samun muhawara tsakanin masana tsaro da masharanta da ma talakawa daga sassan Najeriya kan matakin ƙasar Amurka na turo wata rundunar sojojinta zuwa Najeriya a wani yunkuri na ƙara haɗin gwiwa da sojojin ƙasar domin magance matsalolin tsaro da ke addaban Najeriya. Wannan dai na zuwa bayan da Amurka watannin baya ta kai hare-haren sama a jihohin Sokoto game da Kebbi da kuma Kwara bayan da ta zargi Najeriya da aikata kisan kiyashi ga al'umman Kiristoci, zargin da gwamnatin Najeriya ta musanta. Masana tsaro na bayyana ra'ayoyi mabambanta kan turo sojojin Amurka zuwa Najeriya, inda wasu ke ganin hakan na iya taimakawa wajen yaki da 'yan ta'adda, 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane, musamman ma ta fuskar bayanan sirri, horo da kuma amfani da fasahar zamani. A cewar masu goyon bayan wannan ra'ayi, haɗin gwiwar da Amurka ta yi zai iya ƙarfafa rundunar sojin Najeriya tare da taimaka wajen gano da kuma daƙile hare-haren 'yan ta'adda kafin su afku. Sai dai a ɗayan ɓangaren kuwa, wasu masana da 'yan ƙasa na nuna damuwa kan batun tsoma bakin ƙasashen waje, inda suka bayyana cewa shigowar sojojin Amurka na iya kawo cikas ga ikon ƙasa da ma 'yancin kai, tare da kara tada hankulan jama'a wasu yankuna. Wasu kuma na danganta wannan batu da abubuwan da suka faru a wasu ƙasashen Afirka, inda suka ce kasancewar sojojin ƙasashen waje bai kawo ƙarshen matsalolin tsaro ba, sai dai ma ƙara rikitar da al'amura. Gwamnatin Najeriya dai har yanzu bata fitar da cikakkiyar sanarwa a hukumance ba kan batun tura sojojin Amurka, sai dai ta jaddada cewa tana maraba da dukkan wani haɗin gwiwa na ƙasa da ƙasa, muddin hakan bai saɓawa muradin ƙasa da ma dokokin Najeriya ba. A halin yanzu muhawara na ci gaba da ɗaukan sabon salo, musamman a tsakanin masana tsaro, 'yan siyasa da al'umma, inda ake tambayar ko shigowar sojin Amurka zai zama mafita ga matsalolin tsaron Najeriya ko kuma na iya haifar da sabon ƙalubale. Ƙarshen rahoton kenan, Umar Abdullahi, FBM Hausa International.